Wannan yana cewa babu kunya a cikin al'amarin addini. Idan abu ya shafi za a karantar da addinin Musulunci, idan har ya zama sai an bayyanar da wasu abubuwa da al'adance ana jin kunya, to sunna shine a fito da abin fili. Ba za a ce aje ana jin kunya a kasa wannan karatun ba, to wannan kuma kunya ba addini ba ce. Shi sa na Aisha, Allah ƙara mata da ke cewa ni'man nisa nisa'ul ansar, ma da matan Ansarawa, lam yamna'nahunna alhaya'u min ad-din, min at-tafaqquh fi ad-din. Kunya ba ta hana su fahimta addini. Cikin Ansarawa ne wata ce, ya Rasulullahi, idan mace ta ga mafarki, ta mafarki namiji na saduwa da ita, ya hukuncinta, akwai wanka ko ba? Sai Annabi ya ce to eh, za ta yi wanka idan ta ga ruwan mani ya fito mata, wannan za ta yi wanka akan haka. Sai wata mata ta jawo ta ce, wani irin abin kunya kike mutane wannan abin nan. Ina fatan fahimta. To kuma ba dan ta daure ta wannan tambaya, za da wannan karatu na za mu samu shi kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. So al'amarin karatun addini lalle kam akwai malaman da ke zaƙewa wajen bayanan wasu abubuwa wanda ke ka faɗi abin da ba a buƙatar sai ka faɗa, za a fahimta haka nan kawai. In kai irin wannan abin sai zama batsa da rashin mutunci. Ina fatan fahimta. Dole malami yana sara yana kallon bakin gatari, amma inda ba za a fahimta ba sai kai bayani za a fahimta, wannan ta kama sai kai bayani dalla dalla. Duk yana a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a fahimci wannan abin ko? Da haka nan da manzon Allah ce makanakum, ya ce zakartu anni kuntu junuban, na tuna ina janaba ban yi wanka ba. Ai kaga ba kowa zai faɗa wa mutane, fito cikin mutane ka ce ai kai na manta ban ina janaba, barin je in wanka, zaka ji awon gungurgum. To amma in bai wannan jawab ba za a fahimci karatun ba, za a fahimta. To wannan a wajen addini, wajen kantar da addini, to wannan kunya ba a buƙata a wannan wajen. Dole a fito fili a bayani shi addini din. Jama'a na fatan fahimta. Amma in dai kai soko ne sai ka fito an jima ka ce mana ai janaba gare ni yanzu, ka zama dan tasha kenan. Ina fatan fahimta. Amma irin wani ya kama kantawa sai a bayani da yawa haka makarantar Islami. Kuma ba na goyon bayan yadda samari suke zuwa su tafiyar da 'yan mata wadda bata dace ba. Amma akwai kes inda zai sai an zauna an karantar da su. Wata yana ta gama islamiyya ba san hukunce hukuncen al'ada ba, ma'ana ba san hukunce hukuncen haila ba, ba san hukunce hukuncen abin da shafi biki ba, jinin haihuwa, ba san hukunce hukuncen kaza da kaza ba. Saboda malaman sai ka samu wani ya rufe kanshi haka, ya sunkuyar da kanshi haka, to ina aka tashi? Sai ka waccan tana tsokal wannan take, malam ke ce malam, ina mai dariya kawai. Ina fata mun fahimta. Sai zama a malam ban gane ba, mai ban gane ba, waje kaza a ta tsokalar shi. Wannan kawai sai a cire shi a islamiyya nan, bai kamata karanta ba. It's not up to date da zai iya karantar da mana ɗalibai. Ina fatan fahimta. To amma shi ya kamata zama very wise ne. Akwai abin da ma ba zai ba da kafa ba, ai ba ma su gani ba, tunda mu makarantar islamin mun karantar da 'yan matan, mun karantar da yara, ba sai ka ba da kafa za a rashin kunya ba tukuna. Idan ba ka ce kana son wata ba tukuna, ko ka je gidan wasu, ko ka mata wata magana, ko ka fifita wata akan wata. Ina fatan fahimta. Ko ka fifita 'yan gidanku akan wasu 'yan waɗansu gida, kanwa ka laifi ba za ku kunta ta ba, kaga duk zai jawo ni. To amma abin da ake so shine malaman su zama mene? Masu ilimi, masu wadataccen ilimi, sun zauna su karantar da su hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki. Kuma inda so samu ne duk malaman islamiyya su masu ɗan shekaru. In yaro shekarar shi 18, 20, yanzu gama haɗa hadda, a ce ya je ci gaba da gyara hadda shi da koyon fiƙihu. Amma wanda ya kai shekara 40, 45, 50, to sai zauna su karantar da mutane. Ya san wance tana buƙatar kaza. Wata ma za a zo a gama karatun sai ce wance ku jira ni, ke da wance da wance ku jira ni tukuna. Ce to ku zo ku same ni waje kaza, ko ku same ni a gida ko waje, ina ganin wata akwai matsala kaza kaza. Kaga zai iya dictating me ke faruwa ko ya wasu maganin matsala din. Ina fatan fahimta. Harka ce ta zama laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha. Abubuwan ne na malinta sun zama arha, malaman kuma sun yi karanci. Allah samu dace.